Wacce take da abin da babu wata makaranta a unguwan nan wacce take da shi. Na farko shine, duk makarantar da ka gani, in dai ba ɗalibin makarantar nan ba ne kai, to a makarantar taka akwai ɗaliban makarantar nan. Wannan makaranta alal aƙalli ta kai shekara 40 da wani abu, kuma wani gutsire ne daga cikin wato tushenta wanda yake cikin gari Makwarari. Malam ya gutsuro shi ya zo ya kafa shi a nan. Alhamdulillahi, mu dai ba abin da malam ya koya mana sai karatun addini da kuma koyar da addini. A irin wannan lokaci ne wannan makaranta a ƙarƙashinta akwai wasu ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangaren da ake koyar da islamiyya da ainihin mata da maza. To wannan zallan ɓangaren wato matasa ne waɗanda sun iya karanta Alƙur'anin, amma suna da ɗan tsauri a wajen karanta shi. Saboda haka aka samu wani ɗan lokaci tsakanin magariba da isha ake wannan karatu. Saboda haka da wanda ya iya da wanda bai iya ba ma. To saboda haka muna roƙon Allah, abin da aka karanta tsawon shekarun nan zuwa yau, muna addu'a Allah ya zaunar musu da shi a cikin zukatansu, kuma Allah ya sa an samu ainihin ƙofa ta yanzu aka fara karatun don alfarmar Annabi, don albarka addinin Islam kuma.